To, kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima. Wannan mazhab na Imam Malik mazhab ne wanda aka gina shi akan koyi da magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ke faɗa risala wa fi ittiba'i salaf salih naja, tsira yana wurin bibiya da koyi da magabata salihai, wa hum qudwa, sune abin koyi da fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu, cikin abubuwan da suka yi ta'awili na littafin Allah da sunnan manzon Allah da kuma abin da suke fitarwa na bincike da ijtihadin su, su suka fi dacewa a koyi da su. Ibn Salah na cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik fa mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a a ciki, kuma mun san yadda manzo Allah alaihi salatu wassalam ya gargaɗi game da bid'a, yace wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata salihai, mazhabin da yake babu bid'a a cikin shi, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik, Allah ya ba mu iko riko da shi. Da yau za mu shiga fasali sabo a cikin wannan littafi, wannan wanda yake maganan raj'a. Sai ya ce faslun. In mun duba farko littafi sharhi, ya ce faslun fi ahkamin raj'a al-mutallaqa talaqan raj'iyan. Fasali na dawo da wadda aka sake saki raj'i. Saki raj'i, saki iri biyu ne. Akwai sakin da ana iya dawo da mata kafin ta ƙare idda, akwai kuma saki ba'ini wanda in an saki matan nan to sai da sake wani sabon aure in bata ƙure igiyoyin auren da aka sake ba. Shine Allah ke cewa talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saki guda biyu ne nan. At-talaq, sakin nan da ake iya mai da mace, guda biyu ne: fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To shine ya ce raj'iyan wa ma yata'allaqu biha, da abin da kuma ke tattaru da wannan hukunce hukuncen wannan mai da mata. Ibn Arafa me ya ce? Ar-raj'atu raf'u az-zawaj aw al-hakim hurmatu mut'ati az-zawj bi zawjatihi. Tarifin shi shine ɗaukewan miji ko hakimi haramcin miji, wato ya ji daɗi da matar shi, bi talaqiha, da sakinta, domin ya sake ta kuma an hana shi kusantanta, to in ba dawo da ita zai yi ba. Dan za mu zo inda mutum ya sake mata kafin ta ƙara idda kuma ya zo ya take ta, yi mu'amala da ita, amma ba da niyyan dawo da ita ba, wannan haramun ne. Domin kuma nan sai ce wa yartaji'u man yankihu wa in bi ka ihramin. Wanda yake yana iya aure ko da yana cikin ihrami ko matan na cikin ihrami, yartaji'u, to yana iya mai da matar shi kuma cikin su wa adami izini sayyidihi, ko da bawa ne ba tare da sayyidin shi ya bashi izini ba, domin lokacin da sayyidi ya bashi izinin yayi auren, cikin wannan izinin akwai izinin kuma ya dawo da matar shi in ya sake, yani annika wa tawabi'uhu, duk izini yana ciki, ba sai ya nemi izini ba. In bawa sake matar shi kafin ta ƙare idda, in saki ne raji, ya dawo da ita. Gaira ba'in, kuma ya zama cewa wannan saki ba ba'ini ba ne. Ba'in shine wanda yake bai iya mayar da ita. A nan in kun ce ba'in, za ku ga ya kawo abubuwa wanda yake Misali na aure wanda yake ba'ini, ya ce bi an kanat madkhulan biha, bi an kanat madkhulan biha, matar da yake wa qasru talaquha ko an gayatihi, kuma sakinta ya gaza gayar shi. To matar da aka sake wadda za a iya dawo da ita shine zama madkhula. Wayannan su ne aure saki ba'ini wanda yake ba iya mai da mace. Ana maganar sakin wanda yake ya taki matan shi suna zaune ko da da 'ya'ya, ya sake ta saki ɗaya, saki biyu, to yana iya dawo da ita kafin ta ƙare idda. To wannan aka ce fi iddatin sahihin, ya kasance tana cikin idda ingantacce idda, domin ko in yayi saki wanda yake saki gurɓatacce ne, wannan idda ba sahihiya bace. Halla wat'uhu, wanda yake yana halatta ya take ta. Wannan sakin nan ko wannan dawowa da ita zai yi bi qaulin ma'aniyatin, ya zama ya faɗa cewa na dawo da matata, ko ya dawo da matar shi, amma yana da niyyar kuma ya dawo da ita da magana. Wanda suke matar shi ko da da waya ne ya ce to na dawo da ita da niyyar wannan magana ya dawo da ita, ta dawo. Karaja'atu, na dawo da matata, au amsaktuha, ko kuna riƙe ta, na damke ta. Aw niyatin alal azhar, abin da fi bayyana a mazhab, ko da yake ya ce wa sahiha khilafuhu, abin da yake bayyana cewa in mutum yayi niyya kawai a zuciyar shi ba da magana ba, a zuciyar shi kawai yayi niyya wannan mata ni dai kawai na sake na dawo da ita, ba saki ba, a niyya, shin ta dawo ko bata dawo ba? Abin da ke zahiri cewa ta dawo, wa sahiha bi khilafuhu, amma abin da mazhab ta tafi akan shi bata dawo ba, sai da magana da niyya ko aiki. Aw bi qawlin walau hazwan aw walau hazlan, ko da da magana wanda yayi amma ba da niyya ba, hazlan wato yana wargi yana wasa, fi zahir akan abin da ke zahiri, la fi batin, a zahiri ya mai da ita amma ba a batini ba. Kuma la bi qawlin muhtamalin, amma in ya mayar da matar shi da magana wadda take ɗaukan ma'ana biyu, ma'anar dawowa da kuma ma'ana wata daban, kuma bila niyyatin, ba tare kuma da niyyar mayar da ita ba, to wannan ba raja'a ba ne, wannan matar bata halacci. Wa rafa'atul tahrim daban. To irin wayannan maganganu in babu niyyar dawo da ita bata dawo ba. Eh, a'attul hilla na da wa a'attul hilla, na shirya halacci, ko na ɗauke kar abin nan haramci, ko na cire halacci. To wala bi fi'lin dunaha, amma wanda yayi wani aiki dunaha, ai ina abun nan din yake, dunaha dunan niyya, wanda yayi wani aiki kasan niyya, ka wat'in, ya take matar shi ba tare da niyya ba, mutum ne ya saki matar shi, to ya haramta ya je ya take ta ba tare da niyyar mayar da ita ba, amma in ya take ta da niyyar mayar da ita, to wannan ta dawo. Wala sadaqa, to wanda ya taki matar shi ba tare da niyyar wai ya dawo da ita ba, bata dawo ba, wala sadaqa, kuma ba wani abu da zai bata na sadaki. Wa in istamarra wa inqadat lahiqaha talaquhu ala al-asahi. In kuma suka ci gaba da irin wannan hali na taki, Wanqadat, har lokacin da iddata na wannan sakin da ya mata ta ƙare, lahiqaha talaquhu ala al-asah, wannan sakin da ya mata ya riske ta akan abin da yafi inganta. Mutum ne sake matar shi, ba tana idda ba, sai bi kuma yana takin ta. Takin nan da yake mata haramun ne. To duk lokacin da ya take ta ba da niyyar dawo ba, sun yi haram, amma kuma ran da ta ƙare idda fa, wannan saki ya tabbata. Saboda haka wannan takin da yake mata bai mai da ita ba, ala asah, abin da ke yafi inganta a cikin mazhab. Eh, haramun yayi haramun. Haram. Hukumuhu haramun. A ba tun da wa wani shaidu? Wani shaidu? Eh. Ba buƙatar shaida a raja'a. In ya taki mata, to sai dai akwai muhakama, in idara tarafa'a suka je wurin alƙali, ana maganan ya mai da ita bai mai da ita ba, to nan za a duba shin maganar su ta sadaka sun gaskata juna ko ɗaya ne kaɗai, miji ko mace. To akan haka nan alƙali zai iya hukunci. Eh. Eh. Wannan ba ɗan shi ba ne. Tunda ba niyya ta haramta gare shi. A ba haddi tunda ba shaidu. Babu shaidu. Eh? Wa me? Mutum ya sake matar shi, kowa ya sani ko? Shi kenan sai ya kira ta ya take ta. Akwai wanda ya sani? Shi kenan sai ya ce na mai da matata. Wannan takin nan da ya mata shi kenan ya mai da ita inda niyyar mai da ita yayi. Amma ba da niyyar mai da ita ba ne, har ta ƙare idda kuma ya ci gaba yana takin ta, to ta saku. Saboda haka za ta yi abubuwa guda, za ta yi istibra'i kuma bayan wannan idda sai ta yi istibra'i. Eh. Oh, mutum ne a talaq raj'i ya ce ya mai da matar shi, ta ce me? A'a, tana nan matar shi. In ya mutu, ko da yake ma ko da bai mai da ita ba, in dai bata ƙare idda ba, za ta yi gadon shi, shi ma zai gadon ta. Eh? To ai kamar wanda bai sake ba ne ta gudu. To in ba ta son shi sai dai ta je alƙali ya mata khul'i. Domin wasu na yin haka. Mace tana da wani haƙƙi, tana da wani ƙofa na rabuwa da mijin da tabbas tabbas. Kamar yadda Allah ya ba mu iko, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an. Kamar yadda Allah ya ba miji igiyar aure a hannun shi, in yana so ya saki mata ya auri wata, to haka mace Allah ya bata, in ta bata son namiji min gairi darar, ba tare da wani cutarwa ba fa. Domin da cutarwa fasakh ake yi. In mace ta iya tabbatar ma alƙali ko ya yarda da ita cewa miji na cutar da ita, to wannan alƙali yana sake ta, shine khul'i. In kuma alƙali tabbata tana wannan ba saki ba kenan, fasakh, alƙali na iya warware auren mace ta kai ƙara wurin shi. In kuma alƙali bai iya tabbatar da ana cutar da ita ba, to sai ta fanshi kanta.
Abinda muke fama da shi kenan ƙasar nan, wallahi zai ko shi dan shi Allah zai azabta mu. Mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma turzaquna wa tunsaruna bi du'afaikum. Ko hal tambaya ne yake, tambaya ce mai ma'ana taqrir yake ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Ana taimakon al'umma, Allah na azurta al'umma domin masu raunin. In kuna kyautata wa masu raunin, sai Allah ya ba ku nasara ya azurta ku don ku taimaka wa masu nauyi. In ba ku taimaka wa masu rauni, kuna musguna musu, sai Allah ya kuntata muku ya azurta ku. Shi yake faruwa yanzu, mace ta shiga uku. Domin wannan ne ra'ayul ayn na gani. Mace miji na musguna mata, tana neman ta rabu da shi, kuma duk akwai shaidun haka, amma alƙalan a zo gobe, a zo jibi, yanzu mun yi wajen wata 6. Wannan ma wanda an sa akwai wanda ya sa ido kenan. Wanda bai sa ido ba, ina wata mace ta zo miji bai iya saduwa da ita shekara 5, tana neman ruwa da miji, sai da aka kira shi muka mai magana, ya ga alamun za a karɓar mata haƙƙinta, sannan ya sake ta. Alƙalai su ji tsoron Allah. Yasa ku shiga alƙalanci don Allah. Ya kamata a samu wani alƙali wanda ya shahara, duk macen da ta kawo mijinta ƙaran nan take ba ta takarda kawai, mazan su shiga taitayin su. Eh? Ya zama shi wannan alƙalin mata ne. Eh? Kowa zai ɗaura ɗamara. Amma dinga cutar mata. Akwai macen da aka zo muna gaba ɗaya kamar ta yi dambe da Mike Tyson, ya faffasa mata fuska. Wannan kana ma jiran wani evidence ka ba ta takarda ta rabu. Kamar yadda Allah ya baka namiji, kai ma iko nan take zaka ce mata ka rabu da ita ɗaya ko biyu ko uku. To ita ma Allah ya bata ita, amma da yake ba a aurenta sai da waliyi, ko ba a sakinta sai da alƙali, ko? To alƙalan ne. Har dai namijin ana tsammani yana da kuɗi, a yi ta mumatala, a yi ta je ka ka dawo, je ka ka dawo, je ka ka dawo, mace ta wahala. Bidarar ko ka wurin khul'i ma haka. Wallahi hankali na tashi, nace ko dan wannan Allah zai azabta wannan al'umma. Alƙalamu ba tsoron Allah illa qalil minhum, sai kaɗan. Sannan kuma a zo a kawo ƙarya. Wato wanda yake shi bai tsoron kotu, ya saba da alƙalai ko kuma ya san makirci. Ana wannan shari'an za a sake, za a alƙali ya duba mace tana neman ana cutar da ita, ba ciyarwa, abinci babu, duka, banda duka, ga kuma alfasha da munkar, sannan ga sawabiq. Sawabiq shine an yi ma wance da wance da wance da wance ko? To dan zo yi ma wance, ai akwai abun mamaki. Wai alƙali tsaya na wani wasa. Ga abun cutarwa, ka ƙwace ma yarinya passport ɗinta yadda za ta iya, ba ta iya motsi, kai ne kaɗai sai yadda ka juya ta, wannan ma kaɗai ya isa ka ce wannan cutar da ita ake yi. Amma su ta ɓata lokaci. Ko ka je ana wannan case ɗin kuma su kuma alƙalin kuma su buɗe wani ƙofan yin wani case na mutunci, na cin mutunci. Kun gane? To alƙalan suke buɗe wannan ƙofa, cin mutuncin mutane. Kuma ɗaliban makaranta, ɗalibai masu ikirarin sunna ke yin wannan, to balle wanda ‘yan bid'a ne. Allah kaɗai ya san macen da take cikin bala'i. Shi yasa muke so in Ko wani alƙali mai tsoron Allah, mu san shi. Duk macen da ta san mijinta na ƙuntata mata, ta gaji da shi, ta rasa wani abu, sai a haɗa ta da wannan alƙali, a tabbata dai ba cutarwa ba. Don tabbatar da cutarwa mai sauƙi ne. Tabbatar da cutarwa mai sauƙi ne, kamar dai irin na wannan kadiyya ɗin nan. Yaron nan ja'irin yaro. Kun san dai ban taɓa aibanta mutum ba kamar shi ko? Ja'iri ne, azzalimi, kuma sai ƙarya da son nuna wai shi wani abu, ya je ya ɗauko abun da faɗan da ya fi ƙarfin shi. In za ka yi auri mace, ka yi ka ɗauki auri macen da ta dace da kai, amma ka je ka ɗauko abun da ya fi ƙarfinka da ƙarya da yaudara da cuta, sannan alƙalai su dinga bi mishi, lauyoyi su dinga cutan shi, suna cin kuɗin shi. Wallahi abun akwai takaici. Ina zaune kawai sai gashi an kawo takarda wai sammaci da ni da iyali na da yaro na da wane ne da wane ne, mu wajen shida, wai criminal, wai mun yi criminal, mun yi abu, saboda haka sai mun je kotu, kotun shari'ar musulunci fa. Shikenan muka kira lauyar daman da take kula mu da yarinyar nan, ji abin da wannan mutumin ya suka ce, a bari ba za a yi maganin shi. Sai a je magistrate court, kun ga magistrate high court, su kuma sai su bayar da hukuncin cewa wannan alƙalin da kake hukuncin nan, ka tsayar da wannan hukunci, ba za a yi shi ba. Shi yasa akwai wani magana da malam yake yi, malam ya ce wallahi kafin a soke shari'ar musulunci sai da turawa suka yi plebiscite, sai da aka yi ƙuri'a. Da waye suke yin shari'ar musulunci? Sarakuna ke yanke, da kotu a fada ne. Sai da jama'a turawa suka zo suka ce, shin kuna so a yi muku sabuwar shari'a, penal code, ko a ci gaba da shari'ar musulunci? Mutane ne suka ce a'a, mun fi son penal code, a ƙwace maganan kisa, a ƙwace maganan kaza daga hannun sarakuna da shari'ar musulunci, domin ba a me. Sai yau gashi na gabana na gani da ƙarya, da ƙarya fa, da zalunci. Alƙalin shari'a court ya ce a kawo case inda ƙarya ne, shi kanshi ya san ƙarya ne. Amma high court ce, don high court su sun san doka, nan take sun sani. Akwai wani abu ba san kuma doka ba. Saboda haka irin nan mutanen da ake cuta, zai yi Allah ya nuna mana wannan ne dan mu san abin da muke ciki, dan mu san inda ko za ya gyara. Amma yara ku shiga shari'an nan ba za a iya barin shi ba. Sannan kuma akwai wani abu, wallahi an gaya min da yawa cikin sababban akwai da yawa yan bidiya a ciki. Saboda haka suna son abu kaɗan wanda za su wulaƙanta sunna. Akwai wani alƙali ya gaya mun, don wulaƙanta shi sai aka ɗauke shi aka kai shi can wani ƙauye. Domin ahli sunna ba ma shiga. Yanzu an zuwa lokaci har ya zama high court ta fi gaskiya akan shari'a court. Duk shari'a nan da muke karantawa ba sa yi, sai dai wanda aka ba kuɗi. Alƙali wanda aka baka kuɗi shine zaka yanke hukunci. Yaron nan shaƙiyin yaro ne fa. Kotu, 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 yanda aka gaya mu sun kai 10 akan shi. Cases. Ko shi ya ishe ka ce wannan ba fasikin mutum ne, yana cutar da matan nan, ko? A'a. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Eh? In tana da uwaye, wannan shi ba ta da uwa, ba ta san kowa ba. Shikenan da yake ta san inda muke, ta zo wurinmu, sai muka zama uwayenta.
Allah ne kaddara haka. Wannan matan nan, yanda na ji labari, damuwar da ta yi, tana cikin ƙasar nan ita kaɗai, kuma ga musguna mata, ta yi kwana 3 ko ruwa ba ta sha. Har abun ya kai mata cewa ita kawai da ta mutu ma da ya fi mata. Ba imani. Wannan mutumin nan insha Allah sai mu addaba shi. Wallahi sai mu addaba shi insha Allah. Eh? Eh. Eh. Amin? Eh. A'a. Ba an ce uku ba ne, shi ya ce biyu ne, sai a'a, ya ce biyu farko, sai aka matsa mishi, sai ce to an cika ko? To ya cika. Hatta tankiha zaujan gairahu. Saboda haka aka ce istamarra wa qadar ko lahiqaha talaquhu ala al-asahi wa in lam yu'lam dukhul wala in lam yu'lam dukhulun. To amma in ba a san cewa ya sadu da ita ba, ba a samu mata biyu shaidu su ce eh lalle mun ga wannan ya haɗu da, ba shaidan ya sadu da ita. Ko ya ce ko wa in tasadaqa ala alwati, sannan kuma su da biyu suka yadda suka ba da gaskiyan cewa lalle ya tashi sun taki juna qabla talaqi, kafin wannan saki, ukhidha bi qararihima, wannan sa ɗauki abin da suka faɗa. Mutum ne ya sake mata, bayan sake matan nan sai ta fara idda, bayan ta ƙara idda, kun ga ta zama ba'ina kenan ko? To amma sai ya zo ya ce ai kafin ta ƙara iddan nan na dawo da ita. Kuma ba a san cewa ya ji ya sadu da ita ba, ba san ya sadu da ita ba, wallahi a ce eh ka dawo da ita. To sai aka tambayi mata, wane da gaske ne ya dawo da ke kafin ki kara idda? Sai ta ce eh ya dawo da ni. Koko a tasadaqa alal wati, eh ya take ni kafin a kara idda qabla talaq ko qabla talaq wa ukhidha bi iqrarihi. Wato wannan za a ɗauki abin da suka yarda cewa lalle ya dawo da ita da wata inta kafin ya sake ta. Za a yarda da ikrarin su domin ta yarda, domin haƙƙin mace ne, inda ba ta so za ta ce ba ta yarda ba. Wato mamaki nake yi wallahi, wannan case ɗin nan ta shiga kaina ne. Wato ƙoƙarin sulhu, ƙoƙarin sulhu da ya fara ɓatanci a cikin intanet, sai aka kai shi aka rubuta ƙara zuwa police. Sai police suka kamo shi. Ya kwana 2 tare da su, sai suka ga magana aure, aka ce to a kira yarinya, a je police, gaban police commissioner, ga shi ga yarinyan, ga lauyar yarinyan nan a gaban police commissioner. Shi kuma lauyoyin suka zo. Sai shi police commissioner ya ce tunda magana aure ne ku je a yi sulhu. Ko? Sai ita lauyan wannan ta ce ai mu ba mun kawo shi ba ne dan maganan sulhu, mun kawo shi dan ɓatanci da yake a internet ne, sai dai muka ce mata ki hankuri ba komai, a dawo a zo a yi sulhu. Sai ya aiko wakilin shi. To Kai da wakilin ku zo, za a kira yarinyar nan, amma za a ɗauki daga zuwanta har tafiyar ta har duk abin da za a yi, za a yi recording. Sai ba su dawo ba. Sai je kotu, wai gashi can mun ƙwace mai mata, mun riƙe ta, mun tsare ta. Shin macen da take a gaban commissioner of police da lauyarta, ga ka a wurin, wannan macen za a ce an kama ta, an ƙwace, an kulle ta gida? Eh? Domin ai police ɗin ne za su ƙwato ta in an yi haka ko? Amma duk da haka, wallahi, wato alƙalanmu, wallahi, wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Allah shirya da mu.
Dama can malam farkon zuwa.
Eh.
Baka gano ƙasar ba ne, yanzu ne kake gano ta.
Ruwan. Wato ƙasan nan fa abubuwa fa sun ɓaci fa. Kun ga yadda kuma batsa ke bayyana ko? To yayi yawa ne, yayi yawa ne, yayi yawa ne, har ya zo yana kasan komai yayi yawa sai yanka me? Sai yanka zuba ko? To zubo wannan da yake yi ba wai shi kaɗai ba ne, abin da ma akhfa wallahi a'zam. Abinda ke faruwa, yasa muke ce muku a raba mata da maza. A raba mata da me? Akwai mutum da ya zo ya same ni, matar shi ya ce shekarar su 30 bai santa da wani aibi ba, amma ya zo mun tambaya ne. Tambayan shi ne, ya ji an ce in ya kama matan nan tana zina, cewa auren su ya rabu. Suna ce, a'a, aure bai rabu ba, amma za ta istibra'i. Za ta istibra'i jini uku, domin ya ce in baiwa ce jini ɗaya, za ta istibra'i, amma aure na, amma ba zai take ta ba sai ta istibra'i. Kada ya zama ruwan wancan. To ta yaya shi ne ke bani labari? Aiki take yi, tana da director, kuma yana da shi ya yi ritaya, albashin shi ya tsaya sai ɗan abin da ake bashi. Ita take aiki a gwamnati. Ya ce ya lura dai director nan fa kullum yana mata waya, kullum waya, kullum waya. Sai ta nuna mai aiki ne, aiki, aiki. Sai wata rana ta ce an aikin ya koma, wai za su je headquarter a Abuja. Da kanshi ya tashi ya ɗauke ta suka tafi Abuja. Ana zuwa Abuja sai ta ce ya ajiye ta a gidan wata abokiyarta, shi je ya samu hotel mai arha. Dan da sassafe za su tashi su je headquarter. Bawan Allah ne ce mu wallahi wajen ƙarfe 3 cikin dare kawai sai Allah ya nuna mai ru'ya ana zina da matar shi. Hankalin shi ya tashi, ya tuƙo motar shi cikin duhun nan, ya zo ya tsaya bakin wannan gidan domin yana da gate. Ya tsaya bakin gidan nan. Ya ce na yake ta jira har 7 ta yi, har 8. Matan nan ba ta fito ba, saɓanin cewa da sassafe za su fita. Kuma ya lura ya ga motan gwamnati ta federal na director ɗin nan a cikin wurin. Sai ya buga mata waya, ya ce, "Gani bakin gate, na ga baki fita ba." Ta fara yin hiniya, wai to ga tan saukowa. Tana saukowa, ya ce, "Wannan ba motan director ba ne?" Ya ce, "Eh." To, ta gadi ya kama ta. Sai ya ɗauki dutse yana fasa glass ɗin mota. Mai director ya yi, matarka ne za ka mai. Shi kenan sai tana ta kuka, tana, "Don Allah za a kore ni aiki, za a kore ni aiki." To sai kuma ya ga ita ce ke riƙe da gidan.
Sai ya tsaya. Sai ce to a je wurin da aka je, ashe director ya bi ta baya ya gudu. Ta ce mishi wallahi a'a, ni kan kujera na kwanta, shi ne kawai ke cikin ɗaki. Fi sabilillahi, me ya kawo wannan matsalan? Cakuɗan me? Matan nan bai tuhumar ta da rashin ƙarshen rayuwa ne da ya zo Allah ya jarabe su da talaucin kuɗi, kuma ya zama ita ce kawai ke samun albashi, ya faɗa cikin wannan bala'i. To duk wannan da muka gani bai isa mu kawo tsari. Mu musulmai ne, mu muna shari'ar musulunci, mu kawo wani tsari. Ko mace za ta yi aikin gwamnati, to a ba su nasu tsari daban, a yi maza kuma a yi musu tsari nasu ne, makarantu a yi daban. Haka kwanan nan muka ga police sun yi announcement za a yi interview na police, wai ga rigunan da za a sa, duk wanda ke son shiga police ga kayan da za a sa, shirt ne da gajeren wando, maza da mata. Shin mu ba ƙasar musulmi ba ce? Mu gaya musu banda matanmu, matanmu za su sa hijab. Na ɗaya kenan. Na biyu, a yi mata academy, police academy, NDA academy, kowane na mata, domin a Pakistan na mata daban. Kai, a America ma in ana training mata, mata daban. Da me yasa mu ƙasan mu komai namu daban? Me yasa mu musulmi ba mu da sauti? A yi ta cutan mu. Ina form 1, me suke yi? Wata rana suna meeting da na gaya musu, ku form 1, ku ne za ku fito da sautin ku, ku ce ba mu yadda ba, dole matanmu in suna 'yan sanda, suna soja, suna wannan, a ba su da niƙabin su. Nan iyalina ta tafi Barau Dikko ganin wata mara lafiya. Shikenan aka ce za a siyo mata magani. Don ko ina aka shiga sai a ce wai sai ta cire niƙabi. Ta ce akwai mask, daman ta sa mask a ƙarƙashin, in an matsa mata sai ta sa, ta cire niƙabi, sai ta cire akwai face mask ko, to wannan kuma zaka ci a cire. To amma wallahi da ta je wurin wani shaƙi da za a sayi magani, gashi pharmacist kuma musulmi, ya fara mata tsawa, wai ke ɗin nan ya zan in gane ko waye kai da aka zo a baka kuɗi a karɓi magani, ina ruwanka da gane wace ce? Sai ɗanin mutum. Na ce ya baki kira ni ba? Eh? Wai sai su ce to in wai dan kun rena Barau Dikko ne kuke zuwa da niqabi, amma inda 44 ne za ku iya zuwa. Saboda haka ba 44 ba, ko Aso Rock ne mace ta shiga da me niqabinta, ko Aso Rock. Mu ‘yantattu ne ko akwai bawa cikin mu? To za mu tsaya fasiyan mutane suna mana dokoki, suna hana mu walawa da addinin mu? Mu tsaya tsayan daka da mu da matanmu, mu tsaya, haƙƙi ne. Haka JAMB ɗin nan da aka yi JAMB, waya ce wai san cire ne, wai san cire hijab dan rena mu. Amma da non irin matan nan masu Kirista masu kulle, da ita ce za ta zo da irin hijabin su, za a ce ta cire? Shi yasa wallahi ku tsaya ku koyi siyasa, ku koyi siyasa. Malamai su koyi siyasa kuma su haɗa kansu, domin duk wani abu yana haɗe da siyasa ne. Kuma America sun gane wani abu, sun gane cewa yanzu zai shiga ƙwaƙwalwar ɗan Najeriya, musulmin da ba musulmi ba, a siyasance zai shiga ƙwaƙwalwa cewa ƙasar Najeriya ɗin nan ba mai iya mulkin ta sai musulmi.
To wannan ne ba sa so. Domin mu musulmin arewa, in an ce maganan mulki ya koma kudu ko ya koma arewa ko, in mun ga dama mu sai mu ce in yana arewa musulmi, in ya koma kudu mu ɗauki musulmi mai. Kun gane? Sun gane haka, shi yasa ana wani babban makirci. To ko ita gwamnatin ma bata san makircin da ake mata ba. Suna so a karya wannan abin da ya tabbata Najeriya. Lalle lalle sai an ɗora mana wanda ba musulmi ba duk da yawan mu. Kuma abin da suke tsoratar da shugabanni suke yi, tsoratarwa. Kai shugaba na kan mulki, Turawa na iya zuwa su tsoratar da shi su ce ka ba ne. Ai kun ga ba Buhari mulkin nan, Allah ne kawai ya kawo wani yanayi, Turawan ne suka ce ma shi wancan kada ka yi amfani da ƙarfin gwamnati, miƙa mulkin nan ka ba wane, amma wanan nan mun sa ba zai tuhume ka ba, ba zai bincike ka ba. Shi yasa daga farawa da aka gani, shi da kanshi ya waya ya ce me sam'an wa ta'an ko? To wa yake wa? Ai Turawa ke wa sam'an wa ta'an. Dan kun kiyasi, in ba mu yi hankali ba a Najeriya, muna zo ne muna gani yawan mu fa. Turawa za su iya cewa wane wane, to ka ba wane mulki, ko mun san yadda za mu yi da kai, sai ya ce sam'an. Ko ba ku fahimci darasin da nake muku ba? Kun gane fikihu? Ya fara ɓillo kai. To ba ku gane ba, to yaya za wani kai ya ce fa mun fita daga fikihu, fikihu muke yi yanzu. Yaya za a yi? Ku duba ku gani, ga 'yan adawa, ga gwamnati mai ci. Gwamnati dai muslim muslim, ba matsala. To sai 'yan adawa suka fara haɗuwa, suka fara gangami, suka fara ƙarfi ko? To shi ɗin ma kaman mai da ruwa ne, duk yadda ka jijjiga, in ka sa mai da ruwa a cikin kwalba ka jijjiga, ka jijjiga shi, in ka sake, waye zai sama? Mai ko? Sai suka ga adawa kuma ɗin, in dai tana nan haɗe da za ta iya karɓar mulki, kuma waye a saman? Ko? To tun da aka ga musulmi ne kuma zai koma, an dai dawo gidan jiya, ko? To shi yasa kuma aka ce bari a raba su. Domin su wanda aka raban ba zai yadda a hau bayan shi musulmi ya samu mulki ba. Kun gane shi? Ba zai yadda a hau bayan shi musulmi ya samu mulki ba. To kai musulmi ya za ka yadda a hau bayan ka shi ya samu mulki? Wannan fikihu ne fa. Saboda haka mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Tunda da 'yan siyasan mu su ma sun haɗa kai sun ce mulki ya koma ina? Kudu ko? Haka suka haɗa kansu dukansu. Kowane fati ya zo ya ce mulki ya koma ina? Kudu ko? To yau a kudu ba wani nake ma kamfen ba, wa iyaz billah. Ba na ma kowa kamfen, amma ina nuna da ku ne. In an ce mulki ya koma kudu, ga wannan ya riga shekara nawa, saura nawa? To yau in kan samo sabo ɗan kudu kuma nawa zai yi? To kai sakare ne? Abin da nake cewa banda sabo, amma in ‘yan adawa sun iya ƙwace mulki, walillahi alhamdu su ƙwace. In sun iya, amma tsoronmu Kar ku raba kanku. Za ku raba kanku nan da can, su kuma fe, su ma fa za su dunkule, domin an sake wani sabon lissafi. Ba mu kaɗai ba ne, yanzu an gane za su iya hahhaɗa kansu gaba ɗaya da kuma tsari da aka yi. Kun ga an ba shugaban masu zaɓe wanda musulmi ba sa so ma. Malamai sun yi magana, aikin banza. Yau ɗin nan duk lokacin da INEC ta ce wane shine shugaba, ko da da maguɗi aka yi, kafin ka karɓe wannan mulkin kuma sai ka wahala. Ko ba haka ba? Saboda haka mu tsaya mu yi ma kanmu karatun me? Ta natsu, mu ga abin da yake maslahan mu, maslahan addinin mu shine musulunci. Mu muna yi haka a shagube domin ba siyasa muke ba, amma muna karanta siyasa da tafi muna alheri. Allah shirya da mu.
Allah ya saka malam da alkhairi.
Amma tsaya tsaya Mun kai inda ake tsayawa.
Wurin kwana ne.
Wurin kwana ne ko? Kada awahu eh. Daga Amerika yake. Ayin kun lura, tsaya ka ji mana, kana ci yana me? Ina kuke lokacin da Amerika ta ce ana ta'addanci a Najeriya? Cikin 'yan siyasar mu ɗan arewa waye suka liƙa sunan shi da ta'addanci? Kashedi. Zaka ka gane kashedi ne. Kashedi da tsoratarwa da kuma cewa ka yi kaza sannan mu yarda da kai. Sannan su kuma 'yan siyasar mu ba abin da suke tsoro shine kar su shiga hushin Amerika. Ba wai na ba me ne rigima na da 'yan Saudi Arabia, me rigimar mu? Ba wani abu ba ne wallahi, na rantsa muku da Allah, magana Amerika ce. Magana Amerika ce, ba kuma ba wai kwanan nan ta fara ba, tun 1990 ta fara, 1990, tun malam na da rai. Shine duk suna tsoro. Kuma yanda aka yi da Faisal aka kashe shi, suna tsoro. Yanzu kuma yanda aka yi da shugaban Venezuela ko shi ma suna tsoro. Saboda haka yanzu daga White House za su ce bawa ne mulki, sai kaga an yi magudi, an yi abubuwa, an bayar. Saboda haka dole mu ɗauki taitayin mu, mu tsaya mu yi mu ga inda za mu yi, kada mu raba kanmu. In mun raba kanmu za a shamace mu. Saboda haka mu yi ƙoƙari, mafi kyawu shine mafi yawan 'yan siyasan mu, mafi yawan 'yan siyasan mu, mafi yawan su su ne ya kamata a zauna da su, a nuna musu mafita daga cikin irin wannan kunci da muka shiga. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan yake tambaya ya ce, malam, mijin mace ne wanda ya ɓace, ya ɗau shekaru bai dawo ba, har ta je ta yi wani aure ta kuma haifi 'ya'ya.
Haka kawai ta je ta yi aure bata samu takarda daga miji ba?
A'a, wai ma'ana dai ya taƙaita abu ne, yana ganin ko kotu ne ta sake ta.
To.
Ta je ta yi wani aure, bayan ta yi aure ta hayayyafa, sai kuma ga mijin na farko ya dawo. Shin ya matsayin wannan auren na biyu da aka yi, ya kuma matsayin wayannan 'ya'yan?
Na farko na ce maka mace miji ya daɗe bai dawo ba, ba daɗewar rashin dawowar shi ba ne zai ba ta ikon aure. Sai ta kai wurin alƙali cewa na miji ya tafi ya bar ni, alƙali zai ba shi wata shekara ɗaya ya dawo. In bai dawo ba sai alƙali ya ba ta takarda ya sake ta, ko? Saboda haka in ya dawo ba ruwanta da shi, yana wani abu ta miƙa mai takardan wa? Ta miƙa mai takardar alƙali.
Wannan yake tambaya ya ce, malam, mutumin da ya yi niyyar ya saki matar shi, amma kuma bai gaya mata ba, Sai ya shiru har ya kai sai ya kwanciyar aure da ita. Shin akwai haramci a cikin wannan kwanciyar ko kuwa?
Niyya Yake yi ko?
Niyya yayi a zuciyar shi amma bai gaya mata ba.
A tana nan matar shi.
Tambayar ta biyu. Tambayar shi ta biyu ya ce, malam, mutumin da ya riga ya rasu, bayan ya rasu ya bar iyayen shi guda biyu, ya bar ‘ya'ya, sai kuma aka ba da kyautar gida da mota. Shin wai waɗannan iyayen suna cikin wannan kyautar gidan da mota, suna da gado a ciki ko ba su da shi?
Bayan mutum ya mutu, irin zuwa ta'aziyyar nan sai aka ce ga gida ga mota ko? To na ba kuɗin gado ba ne. Za a raba daidai. Ai in mutum ya mutu bai mallaka. Ba ya riga mutu ba? Sai aka kawo kyauta aka ba dangi ba?
Eh, gida da mota.
Mota, to maza da mata za su raba daidai daidai, ba lizzakari mislu hazzil unsayayn.
Gida da
Har da uwa da uba, eh.
Wannan yake cewa, malam, mutum ne yake aikin gwamnati, sai aka ba shi gida wanda yake ana cirewa duk wata, ana cire mai a cikin albashin shi. Ya ce kimanin wannan gidan yanzu ya kai miliyan 50 yanzu. Ya ce sai ya nemi wani ɗan haya ya sa shi, yana ba shi kuɗin haya duk shekara naira miliyan 2. Shin wannan naira miliyan 2n da yake bashi, shin akwai zakka a cikinsu ko babu zakka? Ya ce in har akwai zakka, shin in an bani kuɗin ta ya za a yi in fitar da wannan zakka? Daga Rabi'atu Sani, ta ce Allah ya saka malam da alkhairi.
To duk kuɗin da mutum yake samu kasbi, wato yake samu na tijara, sai sun zo hannun shi kuma sun yi shekara ɗaya. Bayan shekara ɗaya sun kai nisabi, ya fita musu zakka. In ba su kai shekara ɗaya ba ya kashe kuma ba zakka.
Sallu ala nabi.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ga wani tambaya na ƙarshe.
الحمد لله رب العالمين.
A Malam Sani ne. Eh.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, ni ɗalibai ne ke nan jihar Katsina. Akwai fatawa da ke yawo a nan Katsina cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sai da gida ko gona ko fili a yi kasuwanci da kuɗi. Sai dai a sai da gida, a sai gona ko fili. Shin malam, menene ingancin wannan magana? Malam, mun gode, kuma mu ɗaliban ku muna da yawa a nan Katsina ko na da wasu.
Assalamu alaikum.
Wannan tambayan da yake yi cewa shin mutum na da akayar ake kiran su, wato dukiya, gidaje ko gonaki, shin yana iya sayar da su ya kawo ya sai wani abu ko kamar shanu ko wani abu na tijara? Eh, zai iya, halal ne. Ba abin da ya haramta mishi.
صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.